Wallahi abin zubar da yau, abin zubar da hawaye ya kama duniya, tunda kafiri irin su Trump wai zai zo ya magana, musulmi ya tsorata. Kafirin da baya sallah, baya azumi, baya wankan janaba, baya bambance naman rago da na alade, baya bambance naman tinkiya da na kare, shi zai nuna wa musulmi ya ce ku daina sallah, Trump baya so. An taɓa yi ko ba a taɓa yi ba? Rabbi sallim sallim. Fa'arun thumma arun shiqa'ul mar'i min ajali ta'am. Yawa wani ya ansa sunan musulmi, sai Trump ya ce baya son a yi ɗawafi, baya son a yi sallar juma'a. Trump da maguzawar Rasha sun ƙera corona, fatalwar Iblis, sun nuna musulmi sun ce ku daina sallah don ku cito. Fa'arun thumma arun thumma arun shiqa'ul mar'i min ajali ta'am. Farkon ƙungiyar Izala akwai wanda dan an ɗauke shi direba, in ya ce za shi wa'azi, sai ɗan ɗariƙa ya ce ko mabuɗin mota ko wa'azi. An taɓa yi, sai dai ƙarya ta ƙare. Yanzu idan ka ga jifa-jifanmu, wallahi wata mota in tana tafiya sai ka yi da gaske ka ji ƙararta. Yau sabunta, yau ƙarfi.
Kawo jirgin sama.
Allah ma ya kawo jirgin sama. Tambaye su ma na ɗara so nawa ka shiga jirgin sama ka je wa'azi. Kai ni ma ɗin nan an taɓa ɗauka ta a jirgin sama na je wa'azi. Ba ku san Trump ya ce kar a yi aikin haji ba? Yan bi ta zai ba su goyi bayansa ba. Allah bai kada su ba. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Tauhidi gaskiya ne, wallahi tallahi sallah gaskiya ce, na rantsuwa da girman Allah azumi gaskiya ne, zakka gaskiya ce, aikin haji gaskiya ne. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi. Kafiri mugun bawa, shi ya ƙi bin ubangijinsa. Mu Allah ya mana arziki muna bin Allah, ya ce ba zai yi ba. Wai ko an ana son a zauna da shi lafiya, wai yana talla muminin ma kar ya yi. Waye da duniya, waye da lahira, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, waye ba mu? Akwai hannun kafiri a ciki? To su sun kafirce da abin da Allah ya saukar min alhaƙi na da gaskiya, saboda ƙiyayya. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, suka fitar da manzon Allah, suna fitar shi daga Makka, garin uwa da uba da dangi, wanda al'ummar wannan zamantakewa da kansu sai da suka kira Annabi Muhammadu al-Amin, suka ce amintacce, baya cin amana, baya ƙarya, baya ƙyashi, baya hasada. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa manzanni, dan suna da siffofin as-sidq wal amanatu wat tabligh wal fatana. Wa iyyakum, kuma din in kun riƙe addini, inda arne ne kafiri, sai sun fidda ku daga gidanku. Don za ka ji mamakin wannan, tambaye mu mutan Jingir da Jasawa, ba su zo sun yi tsaiwa ta mai daka wai sai mu fita mu bar Jos ba. Na ce ƙarya kuke. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. To yau gashi Jos ta zama tudun mun tsira. Da an gudu fa kaman suwa ne, an ne maka tafi pap, ka taya shi kashe kanka, ka fita a guje, ya buge kamar ka buga kanka a ƙar, ka hutar da shi.
Gujewa ikon Allah guzurin tarar da shi ne. Ya jama'a, ku kiyaye tsoro dan Allah. Wai tun muna da jajayen sawun ba a karanta da mu Ahalari ba ne? A cikin Ahadari ɗin ba ka ce wanti harin musulmi wa ihanatuhu ba? Ihanatuhu na hababba, walakanta musulmi haram, wa sabbihi, zagin musulmi haram. Ina masu zagin shugabannin musulmi, wai su ne Shi'a? Kun zagi Babangida dan musulmi ne, Shi'a da yaranku. Kun zagi Shagari dan musulmi ne, Shi'a da yaranku. Kun zagi Buhari dan musulmi ne, kun ce kun yi yanke-yanke zai mutu. Muka ce Allah ka dawo da shi gida. Addu'o'i guda biyu, ɗaya ta yi gabar, ɗaya ta yi yamma. Tamu, Allah ka dawo da shugaban ƙasa Buhari. Allah sai ya amsa. Tasu kuma ga yanke-yanke, ga cewa Buhari zai mutu a waje. Allah ya nuna wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Addu'a kafirai ba ta taka kara ta karya ba, batan kai ne. To jama'a, da suka zo suka ƙi jinin addini, suke fitar da manzon Allah daga Maka sallallahu alaihi wasallama, ya fita ma da sahabinsa sai na Abubakar Siddiq. Suka zo suka ce sai a je, gwamnatin arna tana neman a kawo kansa gurinsu. Allah ya kare shi, ya nuna mana tsarin yaƙi. Kar ka yi wa harsashi gaba da gaba, kau dabara haɗa ta da kauciya. Haka ne ko ba haka ba? Farko ya ne zo ya baku laya ko guru, ya ce ka tunkari gaban bindiga, irin yadda Shi'a suka yi suka halaka ‘ya'yanmu na musulmi wanda ya bi ta tasu ya bar gida. ‘Yan Shi'a sun kashe matashi dubu nawa a Najeriya. To sun kawo wa Najeriya zaman lafiya? Ba su yi zanga-zanga sun ce za su rushe gwamnatin tarayya a Abuja ba? Gwamnatin ita bata sani ba ne? Shekara 48 ko da 9 bana buɗe Izala, a ina muka taɓa zanga-zanga muna sukan gwamnati? Ina muka dinga tsine wa shugabannin ƙasa? Wayancan fa suna ruɗa ku da ƙarya, wai za su yi muku san muku mutu. Sai a zuwa yi wa'azin Izala, sai kiɗimamman ɗan boko sai ce wallahi an faɗi gaskiya, sai dai su Izala ba su da laƙani. Wai haka suke cewa, ba mu da laƙani. Ai da gani na kaga laƙani. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, akwai nakalin da ya kai shi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, akwai lakanin da ya kai shi? In ba dan tsaron Ubangiji ba, ya za a kewaye ni da bindiga sama da 1000 ana harbi na, Allah ya fidda ni? Ko ba yi ba? Ba a ɗauki mala ashe Isma'ila Idris an tafi da shi burtu ba? Ko ikon kuke cewa kai na burtu? Ba ya ce burtu. In ka ji an ce an tafi da mutum burtu, to ta ɓaci. Malam ɗin bai dawo ba. Ba a shirin kashe Sheikh Alhaji Abubakar Gumi a Lugard Hall, ɗan ɗariƙar Tijjaniya Ƙadiriya da yaransu ba su yi ba. Sun iya kashe shi? Wa ya kare? Shi ne na har abada. To jama'a, mu ƙara karatu namu da sunan Allah. Wanda ya karatu da sunan Allah ba zai tsubbu ba. Wanda ya karatu da sunan Allah ba zai damfara ba. Ku kiyayi 'yan tsalle-tsalle, ta gina ne ba ta shiga ba. Ina malami ina sata, ina malami ina damfara, ina malami ina lalaci.
To mu mu yi namu da sunan Allah. Mu yi wa Najeriya addu'a alheri. Allah ya kare gwamnatin Muslim Muslim. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Allah ka raba shi da miyagun mabiya. Shawarar da na ba gwanina a siyasar yanzu, Ahmad Bola Tinubu, da ƙaninsa Kashim Shettima, na ce ku je ku nemi 'yan jaridu suna zage-zage akan haraji. Na san ka, Ahmad Bola Tinubu, ka saurare su, don ka taɓa sauraron masu yajin aiki, masu rufe jami'o'in Najeriya da sakandare, ka kira su ka ce nawa kuke bi, suka ce kaza, ka biya su. Tinubu ya yi ko bai yi ba? To Allah ya ma albarka. To wannan cece ku can da suke son su soke ka dan gwamnatin Muslim Muslim, na ce ka zauna da su ku daidaita. Ka isa ka ce ƙi ne? To shi ɗin ba zan ce bai isa ba, amma ba dama ce ƙinsa nake. Da raina na bayar don Islam ya yi nasara. Ran da na je masa taya manna bayan ya ci zaɓen Muslim Muslim, ku duba girma irin na shugaban ƙasa, ya tashi ya ban hannu, da yake musulmi ne ba girman kai, ya ce sai inda ya faɗa kenan, ya ce, "You sacrifice your life for us." A ji a tambaye shi, ya ce ka ba da ranka domin mu. To bayan wannan ba da ran, ina roƙonka dan Allah ku je ku zauna da 'yan jaridu da 'yan majalisu, ku duba harajin Najeriya. Kada ka bar ƙofar da za a mana kibiyar da ba sake da ba ruwa. Na bayar da wannan shawarar. Allah ka sa Ahmad Bola Tinubu ya karɓa. A guri na halinsa mai kyau ne. Ya 'yan siyasa, ba Ahmad Bola Tinubu shugaban Najeriya a yanzu ba shi kaɗai ne ɗan Najeriya ba. To kar ku ɗora masa aiki shi ɗaya. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. والرجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته. أو هنا حديث يأتي الولد راع في مال أبيه وهو مسؤول عن رعيته. To ga yaman wanda aka rage. To ma ka gida dan ce annabi ya ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kullukum wa ya rage? To dan me za a zo ana nema cuci Najeriya, majalisar dattijai ta shiru tana so a ce Tinubu ne? Za a cuci Najeriya, majalisar dokoki ta shiru tana so a ce Tinubu ne. Gwamnoni su shiru suna so a ce Tinubu ne. Yan majalisa su shiru suna so a ce Tinubu ne. Dan Allah, Tinubu ne shi ne zai yi aikin Najeriya shi ɗaya? Majalisar dattijai tana da hannu a tsarin Najeriya ko babu? Majalisar dattijan Najeriya, don girman Allah ku duba magana haraji, ba dan ni ba, dan Allah. Talakawa na kuka. Ko nawa za a baku? Da ba ku ne a ƙasar ba, wata ran ba ku ba ne. Haka ne ko ba haka ba, jama'a? Ko wanda ya taba ganin ɗan majalisar da ya faɗi, ko ba taba gani ba? Wa ke ba da mulki? Dan Allah, yan majalisa, ba ma son ku matsa mana, ba ma son ku matsawa mutanenmu. Amma ni ban san yadda ake gudanar da gwamnati ba, amma ku tattauna ko za a yi wani abu ba shawara. Gwamnatin wata Muslim Muslim ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma ya nuna a shawarci juna dole ne, wa amruhum shura bainahum, in ji Allah.
Addinin nasiha qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Akwai taunawa ko babu? To na haɗa ku da Allah kuma bayan na yi wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ko ban ba shi shawara ba? To yau na sa majalisar dattijai ko ban sa ta ba? Na sa majalisar dokokin ƙasa ko ban sa ba? Na sa gwamnoni ko ban sa ba? Na sa su Alhaji Sani masu wa'azi ko ban sa ba? Mu taru mu yi aikin gyara Najeriya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka buwayar da mu akan kafirai da fasikai da munafukai. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Kar ku barwa Ahmad Bola Tinubu ƙasa idan ta taɓi duk da kowa. Ahmad Bola Tinubu, Allah taimake ka. Kar ka yarda wani mugu ya je kusa da kai ce rabu da su. In ma za ce rabu da su, to bai kamata su haɗa da ni ba, don ni kai ka san aikin da na yi. Kuma ba na ba da mulki, Allah ne mai bayarwa. Kuma na roƙi Allah, kuma Allah ya baka. To ya kamata a ce ina da shawarar da zan baka, ka ɗauka kamar yadda ka saba ɗauka. Ko na kewaye da shugaban ƙasa, wallahi kar ku ɓad da shi. Idan kuka kai mu bango, kun ga dai tsakaninmu da 'yan corona da muka shelin da addu'a, ina corona? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. Allah.